Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da tura sakamakon zaɓe ta kai tsaye da tsarin tuƙa-tuƙa. Najeriya ce ta 36 a jerin ƙasashen da suka fi cin hanci a duniya, in ji ƙungiyar Transparency International. Naira miliyan 36 kacal aka fitar daga biliyan 218 na kasafin kuɗi, a cewar ministan lafiyar Najeriya. Ga cikakkun labaran tare da ni Maimuna Hadi Ibrahim. Majalisar Dattawan Najeriya ta janye matsayinta na baya tare da amincewa da tura sakamakon zaɓe ta kai tsaye daga rumfunan zaɓe zuwa dandalin IReV na hukumar INEC, inda ta tanadi cewa idan tsarin yanar gizo ya gaza, takardar EC8A za ta zama babbar hanyar tattara sakamakon. Majalisar ta cimma wannan matsaya ne a zaman gaggawa da ta yi a Abuja bayan amincewa da ƙudurin da mai tsawatarwa na majalisar, Sanata Muhammad Monguno, ya gabatar, wanda jagoran marasa rinjaye Sanata Abba Moro ya marawa baya. Shugaban majalisar Sanata Godswill Akpabio ya karanta sabon tanadin sashe na 63 cikin baka kafin a kaɗa ƙuri'a, inda mafi yawan sanatoci suka amince da gyaran. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta Najeriya EFCC ta gurfanar da wani mutum mai suna Gidada Ibrahim a gaban kotun Abuja bisa zargin damfarar kuɗaɗe har naira miliyan 603 da sunan samarwa wata mata mukamin shugabar kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL. A zaman kotun na ranar Litinin, alƙalin kotun mai shari'a H. Mu'azu ya karanto tuhume-tuhume guda shida da suka shafi damfara da amfani da takardun bogi, ciki har da amfani da wata takarda mai taken ofishin mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro da ake zargin ta bogi ce. Sai dai Gidada Ibrahim ya musanta dukkan tuhume-tuhumen, lamarin da ya sa kotu ta ɗage shari'ar zuwa 17 ga watan Fabrairun 2026 tare da umarnin a tsare shi a gidan yarin Kuje yayin da ake jiran sauraron buƙatar belinsa. Ƙungiyar Transparency International mai sanya ido kan cin hanci ta sake sanya Najeriya a matsayi na 36 cikin ƙasashen da suka fi cin hanci a duniya a shekarar 2025, kamar yadda wani rahoto da aka fitar ranar Talata ya tabbatar. Rahoton ya nuna cewa Najeriya ta faɗi daga matsayi na 140 a 2024 zuwa matsayi na 142 cikin ƙasashe 182 da aka tantance, inda maki ɗaya ke nuna mafi tsafta wajen cin hanci yayin da 182 ke nuna mafi muni. Najeriya ta zama kai da kai da ƙasashe irin su Cameroon, Guatemala, Guinea, Kyrgyzstan da Papua New Guinea. Duk da faduwar matsayin, Najeriya ta ci gaba da kasancewa a matsayin ƙasa ta 36 mafi cin hanci kamar yadda ta kasance a shekarar 2024. Tsohon sanatan Kaduna ta Tsakiya Shehu Sani ya goyi bayan kalaman uwar gidan shugaban Najeriya Sanata Oluremi Tinubu na maraba da hare-haren sama da Amurka ta kai kan 'yan ta'adda a jihar Sokoto, yana mai bayyana matakin a matsayin abin da ya dace. Shehu Sani ya bayyana hakan ne a shafinsa na X, inda ya ce hare-haren sama da aka kai a watan Disambar 2025 a arewa maso yamma abin a yaba ne, tare da kira ga rundunar sojin sama ta Najeriya ta ƙara kai irin waɗannan hare-hare. Ya ce bai fahimci dalilin da ya sa wasu ke sukar kalaman Remi Tinubu ba, duk da munanan laifukan kisan gilla, cin zarafi da garkuwa da mutane da 'yan ta'addan ke aikatawa a yankin. Ministan Lafiya Najeriya Farfesa Muhammad Ali Pate ya bayyana cewa ma'aikatarsa bata iya aiwatar da kasafin ci gaban lafiya na shekarar 2025 ba sakamakon sakin naira miliyan 36 kacal daga cikin naira biliyan 218 da aka ware wa ɓangaren. Ministan ya bayyana hakan ne a ranar Litinin yayin zaman kare kasafin kuɗi na 2026 a gaban kwamitin Majalisar Wakilai kan harkokin kula da lafiya. Ya ce duk da cewa an saki kasafin albashi gaba ɗaya, ɓangaren kasafin manyan ayyuka bai samu isasshen kuɗi ba, lamarin da ya danganta da tsarin sakin kuɗi daga ƙasa zuwa sama da ofishin akanta janar na tarayya ke amfani da shi. Jaridar Daily Trust ta ambato Farfesa Pate ya kuma shaida wa 'yan majalisar cewa ma'aikatar ta kasa samun wasu kuɗaɗen haɗin gwiwa saboda jinkirin sakin gudunmawar Najeriya, wanda hakan ya janyo tsaiko wajen aiwatar da kasafin na 2025. Ƙarshen labarin kenan. Kafin mai ban kwana, ga bitar muhimman kanun su. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da tura sakamakon zaɓe ta kai tsaye da tsarin tuƙa-tuƙa. Najeriya ce ta 36 a jerin ƙasashen da suka fi cin hanci a duniya, in ji ƙungiyar Transparency International. Naira miliyan 36 kacal aka fitar daga biliyan 218 na kasafin lafiya, a cewar ministan lafiyar Najeriya.
A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Maimuna Hadi Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.